Mafi munin nadama da bawa zai yi shine nadamar bayan mutuwa. Ita ce mafi munin nadama, domin nadama ce da ba gyara. Duk abin da mutum zai ciza yatsa a kansa a rayuwar duniya, to akwai damammaki da Allah ke bashi. Idan gidanka ne ya ƙone, Allah ya tsare, Allah zai iya baka wani gida. In ɗanka ne ya mutu, Allah zai iya baka wani ɗan. Idan matarka ce ta mutu, Allah zai baka wani. In iyayenka ne suka mutu, ba za a baka wani ba, amma da a maka jaje. To amma duk matsalar lahira ba mai maka jaje ko eh abun ba zai zo ba, ba za a baka dama ba, kuma ba wadda in ka shiga matsalan zai ma jajen ka shiga matsala. Ka san a rayuwar duniya, ko da ba a iya kulla ma komai ba, wani zai zo ya baka haƙuri akan abin da ya same ka. To nadamar lahira ba wadda zai baka haƙuri. Fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Allah ya ce wadda aka bashi littafinsa da hannun hagu zai yi ta kuka yana nadama a filin alkiyama.
ولم أدر ما حسابيه.
Zai ce ba a ban littafi na ba, ma'ana dama ba a ban wannan littafin na ga irin abin da ke cikinsa ba.
يا ليتها كانت القاضية.
Zai ce ina ma wannan mutuwan da daga mutuwan ba a sake ta da ni ba. Kasan idan ta ɓaci maɗan wuta ranar alkiyama, shi da kansa yake nema a kashe shi yadda ba za a sake ta da shi ba. Wana ya maliku.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Wana ya maliku, yan wuta da su kira mala'ika Maliku, wadda shi ke lura da wuta saboda tsananin azaba. Liyaqdi alaina rabbu, da su ce ka roƙa mana Allah ya halakar da mu, Allah ya ɗaiɗaita mu mu watsi saboda mu huta. Kada sai ya ce musu innahum makithun. Ce rayuwa za ku yi ta har abada, ba mutuwa, la yamutuna fiha wala Yahya. A ƙarshen Suratun Naba nan kuma wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba, zai ce ina ma da na zam turbaya. To wannan duk nadama ce ta bayan mutuwa wadda ba ta amfani. Walam adri ma hisabiya, zai ce ban san hisabi na ba, ina ma da ban san hisabi na ba. Ya laita haka na qadiya, ina ma da mutuwar nan daga kanta kuma an gama babu tashi.
ما أغنى عني ماليه.
Ma agana anni maliya, zai ce dukiyar dan tara a duniya bata amfane ni ba, saboda bai sa ta a hanyar da za ta amfane shi ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce zaka ji dan adam yana kuɗi na, dukiyata, dukiyata. Annabi ya ce ba abin da kake da shi a dukiyarka face abubuwa guda uku. Abu na farko, annabi ya ce abincin da ka sa a gaba ka ci ka cinye. Abincin da yake sto a gidanka zai iya shiga gado ko ba zai shiga ba? Zai shiga. Idan ka ci abinci ya ƙare, annabi ya ce a dukiyarka ka tsira da wani abu. Tufa da ka sa ta mutu, annabi ya ce ita ma ka tsira da naka. Amma wacce baka kashe ba ma, ai za ta iya shiga gado. Au tasaddaqta bihi fa amdai, annabi ya ce ko abin da ka ɗauka ka ba da sadaka, shi ma ka tsira da na bakinka. Za ka gina masallaci a zo rabon gado a ce a sa masallaci ne? Kaga ta sha. Amma abin da yake ajiye, annabi ya ce ka daina lissafin naka ne. A wata riwaya annabi ya ce na lura dukiyar gado kun fi jin daɗinta akan dukiyarku. Sabai suka ce yaya dukiyar gado za ta fi wadda muke so? Annabi ya ce to fa wadda ka yi hidima da ita, ita ce taka, wadda yake ajiye, annabi ya ce na magada ne. Ma agna anni maliya, halaka anni sultaniya.
عني سلطانيه.
Halaka anni sultaniya, zai ce dama da nake da ita, fawa ta tafi ban amfani ta ba. Iko da nake da shi, damar da nake da shi, fawa da na samu a rayuwa ya tafi ya ƙare, ban yi amfani da shi ba, saboda damar An sanya shi a inda ba za a more shi ba. An sanya damar a inda ba za a more shi ba. Yanzu ba ana maganan jihohi za a ba su biliyan biliyan 5 domin rage raɗaɗin halin da ake ciki ba? A biliyan 5 ɗin nan har na 'yan shaye-shaye akwai a ciki. Haka ne, waɗanda suke ƙauyukan da ba za a iya zuwa ba sai an sauka a keke, su ma da kuɗinsu a ciki. To wani haka zai sa hannun ya kwashe kuɗin ya je ya hidimar rayuwarsa da shi. Mafi munin abin da zaka guda a rayuwar duniya, in ba hakkin Allah kai tarayya ma Allah ba, ka guji mutuwa da hakkin jama'a a kanka. Ko kai adilin ne, wato inda zaka gane matsalar mulki, ko kai adilin ne aka baka biliyan 5 aka ce ka raba ma 'yan jihanka ko ka musu abin da kowa zai amfana, ta ina zaka fara? Wato a kana adilin fa, kuma baka da excuse. Wani in bai amfana ba, tun da hakkinsa ne, ba sadaka aka bashi ba. Jama'a, mun fahimta? To ina wadda zai kasa kuɗin ya yi jiran wata takara da zai yi ko ya yi wata hidimar rayuwarsa? Kun fahimta? Shi yasa Annabi ya ce duk wanda ya mulki mutum 10, a ɗaure zai zo filin alkiyama. Adalcinsa ya kunce shi ko zaluncinsa ya halakar da shi ya kai shi wuta. Yana ta wannan sambatun a filin alkiyama. Walam adri ma hisabiya, ya laitaha kanat alqadiya, ma agni anni maliya, halaka anni sultaniya. Allah sai ya ce khuzuhu fagulluhu.
فغلوه.
Allah zai ce ku kama shi ku ɗaure shi.
ثم الجحيم صلوه.
Allah zai ce ku kai shi wuta a ƙona shi.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Allah zai ce ku sa shi a sarƙa da tsawonta ya kai zira'i 70, ku ɗaure shi. Allah ya ce ku jefa shi a wuta. Jama'a, mun fahimta? To wadda ya samu damar bai yi amfani da damar ba. To amma abin da ya fara kai shi matakin farko shine daga bashi littafinsa ai ya gano duk abin da zai faru da shi. To Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu wara a zahari, amma wadda aka bashi littafinsa ta bayansa, fasaufa yada'u thubura, Allah ce zai yi ta kiran halaka. Su ne waɗannan maganganu da muka yi ta ambatawa, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza. Wallahi malam, na daga cikin rahamar da Allah ya maka a rayuwa, kaga wannan kwanaki da yau kana raye, wallahi dama ce. Idan gobe ka cika, jin wani tafsiri da sauransu duk ya wuce. Yanzu kawai abin da ka yi guziri da shi ka tafi da shi, wallahi shi ne zai amfane ka. To ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka isa kabarinka lafiya. Ka yi ƙoƙari ka isa kabarinka lafiya. Allah ya sa mu dace.